Har yanzu Barhama bai amsa wayar da ake kiran shi ba. Wani abu da ya faru a kwanan nan mai kama da taɓin hankali, ta wata fuskar mai kama da barkwanci, ta wata fuskar kuma mai kama da shashanci, inda wani mawaƙi ya yi waƙa wanda yake cewa yana ta kiran Sheikh Ibrahim Inyas a cikin waƙar tasa, amma Sheikh Ibrahim Inyas bai ɗauki wayar tasa ba. Shi da Sheikh Ibrahim Inyas, kamar yadda aka sani, jigo ne kuma jagora ne a ɗariƙar Tijjaniya, wanda wasu da dama da ba 'yan Tijjaniya ba ke yawan yin isgilanci da tsokana ga Sheikh Ibrahim Inyas ɗin. Sai dai su kansu 'yan Tijjaniya sukan furta wata magana wadda yawancin mutane ke kallonta a matsayin cin zarafi ga Sheikh Inyas ɗin. Shi da Sheikh Inyas, idan ka ɗauke Sheikh Ahmad Tijjani, to babu sama da shi a ɗariƙar Tijjaniya. Wato dai a matsayi a ɗariƙar Tijjaniya, daga Sheikh Ahmad Tijjani sai Sheikh Ibrahim Inyas, sai kuma sauran manyan shehunnai irin su Shehu Aliyu Harazimi da sauransu. To Sheikh Ibrahim Inyas dai, kamar yadda aka sani, ya daɗe da barin wannan duniyar, wato ya daɗe da rasuwa. Sai kuma yanzu gashi wani yayi waƙa yana cewa ya kira Sheikh Inyas ɗin a wayar tarho, amma Sheikh Inyas ɗin bai ɗauka ba. Wai a cewarsa idan ya kira wayar Sheikh Inyas ɗin sai a ce masa wayar a kashe take, wato switched off. Babban abin da ya sa waƙar ta ɗauki hankalin mutane har ta shiga ko'ina da ko'ina a kafafen sadarwa na zamani shine saboda kowa ya san Sheikh Ibrahim Inyas dai ya daɗe da rasuwa, amma ta yaya za a zo a ce wai ana kiransa a waya, wai har ma wayar tasa a kashe take? Wannan sarkullan, ko kuma a ce soki burutsu, shine abin da ya ja hankalin mutane a waƙar har ta shiga bakunan mutane. Ga ma yanda mawaƙin Hausa Ali Jita ya rera ta.
Ya Barhama, na kira ka baka amsa ba, na yi jinkiri kuma ban ƙara kira ba. Wayar ka switch up take, ba zan daina ba. Alu, alu ya baba. Alu, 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 alu ya baba. Alu, alu ya baba. Ya Barhama, a ɗagan akwai magana ne. Salamu alaikum da aljanu da mutane. Waƙar nan ta shiga kaina.
To Alhaji Anisi dai, wanda duk wanda ya san shi ya san shi da Sheikh Ibrahim Inyas, domin baya wallafa komai akan shafukansa in ba maganar Sheikh Inyas ba. Alhaji Anisi ya fito ya faɗa cewa abin da ya sa ba a samu Sheikh Ibrahim Inyas a waya ba shine saboda wayar da ake kira ɗin ba wayar Sheikh Inyas ba ce. Wato dai masu kiran Sheikh Ibrahim Inyas ɗin lambar da suke kira ba daidai ba ce. Amma shi Sheikh Ibrahim Inyas wayarsa a koda yaushe a kunne take, kuma idan ka kira zai ɗauka, in ji Alhaji Anisi.
Anya lambar nan da ka kira kuwa lambar Shehu Ibrahim ce? Ka sake duba dai. Domin in dai lambar Shehu Ibrahim ce ka kira shi, kuma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake son zuwa, ka kira Shehu Ibrahim sai ya ɗauka. Kai ko flashin kai wa Shehu Ibrahim, wallahi sai ya biyo ka, in dai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka je.
To a halin yanzu dai abin da ke faruwa shine wasu shaƙiyyai sun yi amfani da sabuwar fasahar nan ta Artificial Intelligence, wato AI, inda suka ɗauko hoton Sheikh Ibrahim Inyas suka sa shi ya yi magana, wanda a maganar tasa ya ba da amsa akan kiran wayar da ake masa da ba a samun sa.
Assalamu alaikum mabiya Shehu Inyas radiyallahu anhu. Yau to na fito zan yi magana. Na ji mutane sun ƙira wayana, wayana baya shiga, wayana ta ci batir ne wallahi, sai da wani muridi na ya biya.
Mutu wallahi Shehu Ibrahim bai mutu ba, yana nan. Yana nan kuma yana ci gaba da aikin da aka yi masa izini ya ci gaba da shi.
Ko Shehu Ibrahim ya dawo yanzu, ko shi ya dawo yanzu, Shehu Ibrahim ya dawo yanzu, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ya taɓa ɗariƙa, ya taɓa mabiya Qur'ani, wallahi sai na kafe shi a sama na ja golayen shi.
Yanzu ka kafe Shehu Ibrahim, ka tsinke abubuwansa kamar yadda ka faɗa, ni sai in ƙyale golayenka kana yawo da su ban tsinke su ba? A tunaninka ka aikata abin da kace za ka aikata akan Shehu Ibrahim, ni sai in ƙyale golayenka ban tsinke su ba, ban tsinke naka golayen? Tunaninka kenan, ni sai in ƙyale naka golayen ban tsinke suna gasa suna cinye ba?
Na rantse da Allah sai na kafe shi a sama na tsinke gwalaken shi, na rantse da Allah.
Shi dai wannan mutumin da ya furta waɗannan munanan kalamai akan Sheikh Ibrahim Inyas ɗan Ƙur'ani zalla ne, wato ɗan ƙalaƙato. Irin masu fahimtar da ranka takabbas yadda da hadisi ba ko guda ɗaya sai Ƙur'ani zalla, shi ne ya furta waɗannan kalamai akan Sheikh Ibrahim Inyas. Sai dai Alhaji Anisi ya fito a fusace ya faɗi hukuncin da ya kamata a yanke akan wannan bawan Allah.
Inda Alhaji Anisi ya ce da farko hukuncinsa shine za a rataye shi, sai ya kusa mutuwa sai a sauke shi. Idan an sako da shi daga ratayewar da aka yi mai, sai a ɗura mai guba. Kafin gubar ta kashe shi sai a ɗirke shi da bindiga, wato a harbe shi. Bayan an harbe shi kuma hukuncin bai ƙare ba, daga nan sai a zo a sare masa kai. Bayan an sare masa kai an tabbatar ya mutu, sannan sai a zane shi da bulala. Daga ƙarshe kuma sai a babbaka wuta a ƙona gawarsa, in ji Alhaji Anisi.
Wannan malamin hukuncin shi kenan, a rataye shi sai ya kusa mutuwa sai a sauke shi, a ɗura mai guba, sai a harbe shi, sai a sara kan shi, sannan sai a mai bulala 300, sai a ƙona gawar. Wannan shine hukuncin shi. Saboda hakan ya zama ishara ga sauran masu aƙida irin tashi.
To sai dai yanzu daga ƙarshe an samu daidaito da fahimtar juna tsakanin Alhaji Anisi da wannan ɗan ƙalaƙato, wato ɗan ƙur'ani zalla. Kuma an samu fahimtar juna ne bayan ɗan ƙalaƙaton ya fito ya nemi afuwar Alhaji Anisi da kuma dukkan sauran masoya da mabiyan Sheikh Ibrahim Inyas da ke faɗin duniya.
Duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya, kamar yadda kuka sani cewa mun yi magana game da janye ko kuma jan layi game da duka raddi game da 'yan ɗariƙa, wanda muka amsa kira ga babban malaminmu Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, wanda tun daga lokacin muka ja layi, duk da dai muna jin su suna ta faɗan abubuwa da bai kamata ba, amma saboda biyayya da shi malaminmu da kuma nuna ya isa ɗin, shi yasa muka janye duka, muna jin abubuwan da ake faɗi. Kuma dama tun daga wancan lokacin mun riga mun ja layi. Sai dai akwai wata magana da na faɗa, ita kuma ba ta cikin raddin, tana cikin wadan raddi. To wannan magana tun lokacin ma na riga na cire ta daga feji na, na sauke ta, amma mutane na ta yankarta suna zama da ita kamar topic. Wanda akwai wani aboki na Alhaji Anisi, na ga yayi magana, wanda gaskiya ni duk wanda ya magana ma ba wanda na kula ko na bi ta kansa kan maganar. Amma dai Alhaji Anisi, na ji maganar da kai, kuma maganar da kai da hukuncin da za a yi min duka na ji. Amma dai ina mai baka haƙuri, kuma ina mai rarrashin zuciyarka.
Malam MB, Malam MB dattijo mutumin kirki. Malam MB bawan Allah, dattijo mutumin kirki. Shi yasa Allah da kansa yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sannan kuma Allah ya ce inna hazihi tazkira faman sha'a takhadha ila rabbihi sabila faman sha'a. To Malam MB bawan Allah dattijo mutumin kirki, lallai ka nuna wa duniya cewa kai malamin ne, kai malamin ne, domin haka aka san malami. Dan wani dattijo a unguwarmu yana cewa kyan mutum dama magana biyu, ka san Hausawa na cewa wai kyan mutum magana ɗaya. Ya ce a'a, kyan mutum magana biyu, in yayi kuskure ya dawo ya janye, magana biyu kenan. Saboda haka Malam MB dattijo mutumin kirki, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma mun ji daɗi sosai yanda ka fahimce mu, dama haka zuciyoyin bayin Allah suke.